Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne. Kashi na 25. Please Hidaya. Jikinta ya lagwab tana ji ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin suna shirin shiga wani limit ya janye jikinsa da ƙarfi ya jingina da sif yana regaining consciousness ɗinsa. Gaba ɗaya a tsorace take, ƙafafunta ma rawa suke yi. Ta zauna bakin gado tana cike da mamaki. Don haƙiƙa ta tsorata da lamarin Sultan. Ta ɗauka cinye ta zai yi yanda yake binta da tsotsa da sumba kamar namijin zakin da yunwa ta koro sa. Sai da ya samu nutsuwa cikin muryarsa a sanyaye ya ce, "Ki zo mu je ki kwana a ɗakina please Hidaya." Gabanta ta ji yana faɗuwa, ta kasa ɗaga idanuwa ta dube sa. Gabaki ɗaya jikinta a mace yake, ga wani haushinsa da take ƙara ji, sanin ya gama ganin jikinta a yanzu. Ya ɗauki rigarta da ke ƙasa ya ɗora mata a kan cinya ba tare da ya yi magana ba. Ya juya ya bar ɗakin cikin mutuwar jiki. Ƙaramin tsaki ta ja bayan fitarsa daga ɗakin. Ta sa hannu tana taɓa bakinta da ke mata zafi. Za ta masa magana ya daina taɓa mata ƙirji. Ba ta son iskanci don ta ji ranar Yasmin na fira da ƙawayenta. Idan ana taɓa ƙirjin mace, girma suke ƙarawa kuma su zube. Da ƙyar ta tashi ta saka kayan baccin tare da tunanin Sultan ko a ina ya koyi wannan abubuwa? Ranar da ƙyar bacci ya ɗauke ta, ga tunanin halin Sultan, ga kawaicin Yasmin da bata gidan. Washe gari suna kicin tare da Afiya kamar koyaushe. Ta fito daga kicin ɗauke da kaya, za ta nufi dining. Ta jiyo ƙamshin turarensa. Muryarsa ta ji yana faɗin, "Ki jira ni yanzu zan iso." Ya tsinke wayar yana kallon Hidaya. Ita ma shi take kallo kamar ba za ta gaida shi ba, sai kuma ta gaida shi tana ɗauke kanta. Bai amsa ba ya shigewarsa kicin, ta bisa da kallo. Tana faɗin a fili kamar na ƙwarai, bayan ba a san abin da yake aikata a ɓoye ba. Sarai ya ji ta, kuma ya san da shi take. Sai ya juya ya ɗan dube ta yana ɗauke kansa bayan ya ƙarasa cikin. "Mami, zan fita yanzu. Amira ta kira ni, mota ta tsaya masa a hanya. Zan je na duba na gani." Ta ce, "Shi Fu'ad fa?" Ya ce, "Kin manta baya gari, ya je auren abokinsa Kaduna." Ta ce, "Haka ne, amma ka tsaya ka yi breakfast tukunna tunda an kammala." Ya fito yana faɗin, "Jira na take fa a hanya, idan na dawo zan ci tunda ba jimawa zan yi ba." Ya sa kai ya bar falon. Wace ce ke jiransa a hanya? Ta tambayi kanta. Tana bin sa da kallo har ya bar falon. Haka kawai ta ji sam zuciyarta babu daɗi, wanda ta rasa dalilin haka. Falon ta bari ta je ta yi wanka, idanunta akan clock. Fiye da minti 30 bai dawo ba. Wurin wace ce ya je haka? Fitan Mira gidan ba da jimawa ba ya dawo. Suna falo zaune su biyu, ya zauna yana faɗin, "Mami, kin gani sai yanzu ko duk na gaji. Hanifa ta ce a gaida ki." Ta ce, "Ina kuma ka haɗu da ita, yaushe ta dawo ƙasar?" Ya tashi yana faɗin, "Can na same ta tare da su Amira." Ta ce, "Breakfast ɗin fa?" Ya ce, "I'm okay, na ci a gurin momi." Ya shigewarsa. Sam ta kasa sukuni, wace ce Hanifa ma da tun ɗazu yake gurinta sai yanzu yake dawowa. Kamar daga sama Afiya ta ji tana tambayar mami, wace ce Hanifa? Dota wata friend ɗita ce, kusan sa'annin juna kuke ma, amma za ta girme ku ke da Yasmin kaɗan. Ba a nan suke zaune ba, ita da iyayenta suna Cameroon. Hidaya ta jinjina kai tana taɓe baki, Afiya kuwa kallonta take ganin damuwa a fuskarta, ko kishin Sultan take. Murmushi tai tana ƙara kallonta tana cewa, "Ke Hidaya, haka kika ga ana yi wa miji? Ya dawo ba za ki masa sannu da zuwa ba, kuma ki ta zama ba tare da kin bisa kin masa ya gajiya ba? Haka kika ga ina yi wa nawa mijin?" Hidaya ta shiru kuma ba ta da niyyar tashi. Afiya ta tashi tana faɗin, "Sai ki ta zama kina barin mijinki cikin kaɗaici. A hakan zai ƙyallo wata da ke nuna masa kulawa ya fara santa, har ki ji ana maganar aure ma kina zaune sake da baki." Haka kawai ta ji hankalinta ya tashi, kar fa maganar ta zama gaske. Ta tura baki tana barin falon kamar ba za ta je ɗakin nasa ba. Sai kuma ta shiga da sallama ciki-ciki kamar ba ta so. Jimriyar ta ya saka shi juyowa daga wayar da yake yi. Yana kammalawa kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa daga gare ta. Kamar ba ta so ta ce, "Barka da dawowa." Bai amsa ba amma ya kafe ta da idanunta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya matso dab da ita yana faɗin, "Har yanzu zuciyata ta daina zargin cewa tun farko ba so na kike ba." Ta ɗago tana kallonsa sai kuma ta juyar da kanta gefe tana yatsine fuska ba tare da ya yi magana ba. Shi ma taɓe bakinsa ya juya abinsa ta fice da sauri. Daren yau ma ya kasance su biyu kaɗai ne a gidan, su Yasmin sun ƙi dawowa. Ta gaji da zaman kaɗaici sai take jin gidan baya mata daɗi. Da ƙyar ta tashi ta bar falon bayan ta yi wa Afiya good night. Wanka ta shirya cikin doguwar riga iya gwiwa ta hau gadon bayan ta yi addu'a. Ta kwanta tare da light up na ɗakin.
Limshe idanuwanta ta cike da tunanin kowane hali Baffa yake ciki yanzu. Da tana da waya da ta kira ta ji muryarsa, da ta nemi Yasmin sun yi hira duk da ba su tare, sai ta ji tana son riƙe waya a yanzu ko yaya ne saboda sanin muhimmancinta. Ta jima tana tunanin kafin barci mai nauyi awon gaba da ita. Can cikin barci ta ji kamar mutum cikin jikinta yana taɓa ta. A firgice ta tashi za ta kurma ihu, ya saurin riƙo ta yana faɗin, "Za ki min tonon asiri ne cikin wannan daren?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Amma me kake yi a nan har ka zo ka kwanta a saman gado?" Ya tashi ya kunna makunnin fitilar ɗakin yana faɗin, "Sauko." Kallonsa ta yi fuskarsa babu alamar wasa. A sanyaye ta sauko daga saman gadon tana kallonsa. Hanyar waje ya nuna mata ya ce, "Mu je ɗakina." Ta langabar da kanta tana faɗin, "Me zan je yi? Ni fa barci nake ji, ka ƙyale ni." Ya ce, "Kika sake buɗe baki kika min magana sai kin gane kuranki, kuma kada ki zo ki gani." Ya fita daga ɗakin. Ƙaramin tsaki ta ja a hankali ba tare da ta bari ya ji ba, ta bayansa tana ƙunƙuni. Ko me zan masa a wannan daren da ba zai bari har gobe ba? Suna shiga ɗakin kai tsaye toilet ya nufa ya bar ta gurin. Ta gaji da tsayuwa ta zauna tana tunzure baki. Jin motsin fitarwarsa ya sa ta juya tana kallon wurin. Yana tsaye da ɗaure da towel a ƙugu. Ga ƙarami a hannunsa. Yana tsane gashin kansa. Kallon shi take cikin mamaki, komai nasa na manyan maza ne. Tun daga faffaɗan ƙirjinsa. Ya ƙaraso cikin ɗakin. Ƙofar ya buɗe da ke yana kallon ta. "Zo ki taimaka min na shirya." Hankalinta ya tashi ta yamutse fuska kamar za ta yi kuka. "Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi, ni barci nake ji." Ya ce, "Ai a nan ma barci za ki yi. Daga yau har na bar gidan nan tare za mu riƙa kwanciya, kuma duk ranar da baki zo ba ko? Amma ki gwada ko sau ɗaya ma ki gani." Cikin faduwar gaba take kallon sa tana faɗin, "Barci tare za mu riƙa yi saboda me? Da can tare muka saba kwanciya ne?" Ta tashi tana faɗin, "Ni ba zan kwanta da kai ɗaki ɗaya ba." Ya fusgo ta tare da maida ta saman gadon yana nuna ta. "Zan nuna maki na fi ki taurin kai da kafuwa kuwa." Ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. Tana zaune tana kallon ikon Allah, ya shafa wannan ya goga wannan sai ka ce wata mace. Lokacin da ya zo saka kaya, ganin babu kunya a gabanta zai saka ya sa ta yi saurin rumtse idanu tana inna lillahi. Ko da ya gama ya rage hasken ɗakin ya kwanta yana nuna mata kusa da shi, "Zo nan ki kwanta." Ta tsira masa ido ba tare da ta motsa ba. Cikin tsawa ce, "Ba kya ji ne?" Ba shiri jiki na rawa ta je kusa da shi amma ta kasa kwanciya sai ruwan hawaye take. Fusgota ya kwantar da ita a jikinsa tare da rungume ta sosai yana lumshe idanuwansa. Tsira masa ido ta har lokacin ta kasa rumtse idanunta saboda tsoro. Sultan bai ma san tana yi ba, yanayin da suke ciki ya saka barci mai daɗi yi awon gaba da shi. Jin saukar numfashinsa da yanda ya sassauta riƙon da ya mata ya tabbatar mata yayi barci. Ta ga fuskar ta daidai wuyansa tana shakar ƙamshin jikinsa, tuni barci ya awon gaba da ita. Tun daga ranar tare suke kwanciya duk da ba abin da ke haɗa su sosai, ta saba da kwanciya tare da shi kuma tana jin daɗin hakan. Wani lokaci ma idan ya jima bai dawo ba, takan je ɗaki ta jira sa, sai dai ya dawo ya same ta ta yi bacci. Ranar da su Yasmin suka dawo sai wani ɓata fuska take, musamman da dare yayi. Yasmin sai labari take bata soyayyar ta da Fuad da bata ma so dawowa ba, amma hankalin Hidaya baya kanta, yana gun nata mijin. Kwanciya ta a gadon sai take jin babu daɗi. Duk da Yasmin na kwanciya a kai, amma ganinsa take ya mata kwanciya. Ta tashi tana gyara igiyar rigar baccinta tana yatsine fuska kamar ba ta so kada Yasmin ɗin ta zarge ta. Ta ce, "Yaya Sultan ke nema na tun ɗazu." Yasmin ta dube ta tana faɗin, "Shine baki je ba sai yanzu, kin ma raina sa. Da yaya Fuad ne ya kira ni tun ɗazu ba za ki gani a nan ba. Ni wallahi ban ji daɗin dawowa ba. Kin ga a can sai mu raba dare muna tare muna hira kamar kada mu rabu." Hidaya ta buɗe idanunta tana kallon ta like serious, like serious sis. "Ke ba kya jin tsoron sa?" "Tsoron me?" Yasmin ta tambaya tana kallon ta cikin mamaki. Hidaya ta cije yatsa cikin tunani sai kuma ta dube ta. Tana faɗin, "Ƙila baya maki irin abin da yaya Sultan ke min ne. Yanzu fa tare muke kwanciya kullum sai ya wani matse ni a jikinsa. A hakan kuma na ji na saba, ba zan iya barci ba tare da shi ba." Yasmin ta gimtse dariyarta tana faɗan, "Cap, garin daɗi na nesa. Allah ya kai mu lokacin ni da ya Fuad za ki ga love bird. Ki ci gaba da yi wa yaya Sultan wulaƙanci, kin san namiji ba son gata. Kin san namiji da son gata. Yana son ana kula da shi da shagwaɓa shi. Idan ba kya masa haka zai je ya nema a gurin wata. Before you know, za ki ji ana maganar zai ƙara aure." Hidaya ta ɓata fuska tana kallon ta, "Amma ni menene bana masa?" Yasmin ta taɓe baki tana faɗin, "Komai ban gani ba. Ke da kike nuna masa halin ko in kula.
In kula ma baki damu da shi ba. Abin da ya maki a baya ya kamata a ce kin yafe kin manta, ki dawo da soyayyar da kike masa before. Hidaya ta ce, ni na gaya maki bana son sa. Tuntuni na yafe masa, amma kin san me yayi min, me yayi min ranar nan? Da safe fa inda wata ya je. Ko Hanifa ne? Sunanta ko me ma na manta. Oh, wai Hanifa? Yarinyar ƙawar mami ce kuma friend ɗinsu Amira ce. Ranar ai duka muna tare. Cikin son ɗaga mata hankali, Yasmin ta ci gaba da cewa, cap, mutuwar son yaya Sultan take ai. Magana da na ji tana yi ranar, wai tana so Sultan yi mata ya mata ta bi da ita saboda ba za ta iya haƙura da shi ba. So kin gani, idan kika sa wasa wallahi za ta ƙwace maki miji. Kin san ta fi ki wayewa. Duka rayuwarta a Cameroon ta yi. Ki daina masa gardama akan duk abin da yake so. Kin ga ya Fu'ad ɗazu da zai tafi ne masa kiss ya fi a ƙirga because ba na son ya je na bar shi da tunani. Hidaya ta dube ta tana faɗin, ba ku yi aure ba kuke wannan Yasmin, to ni ya kike so na yi? Yasmin ta ce, ai auren za mu yi kuma yaya Fu'ad yayana ne, ba zai cuce ni ba. Kiss na ce mun yi, ba wani abu daban ba. Abin da za ki yi ki zauna kina tambaya ta ke da mijinki. Ta juya mata baya tana faɗin, idan kin fita ki kashe min wannan hasken please. Bai yi tunanin zuwanta a ranar ba, yana zaune yana chatting ta shigo. Kallonta ya shi ma ita yake kallo. Yanayin ta yau a sanyaye, babu ɓata fuska a wannan zuwan nata. Yau ko me yasa? Ya ce, ban yi tunanin za ki zo ba, ai tun daga Yasmin. Ta sunkuyar da kanta ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, ki je kawai ku kwanta da Yasmin ɗin. Cikin faɗuwar gaba ta dube su tana faɗin, amma kai ne ka ce fa kullum za mu riƙa kwanciya tare har sanda za ka tafi. Cikin mamaki yake kallon ta sai kuma ya basar ba tare da ya yi magana ba. Ganin haka ya sanya ta je ta hau gadon ta kwanta tana ajiyar zuciya a hankali. Shi ne bai ce komai ba, hankalinsa na kan wayarsa kamar daga sama tana faɗin, chatting kake yi da wasu matan ko? Ya yi shiru cikin mamaki kafin ya juya yana kallon ta. Ya ce, me Yasmin ta gaya miki ne? Na san ba banza ba. Cikin jin haushi ta tunzuro baki, hakan da ta yi ya burge sa. Ya sunkuya ya kai mata kiss ga mamakinsa, murmushi ya ga ta yi tana kallon sa kafin ta ce, don Allah ka je da ni. Waya ya tambaye ta. Phoenix mana, ba na ji kana faɗin kai kaɗai za ka tafi ba? Ya ce, kina zuwa ne? Ta gyaɗa masa kai da sauri. Ya kwanta gefenta yana faɗin, me yasa? Ta ce, kowa zai tafi sai ni kaɗai za a bari a gida. Ya matso da ita zuwa jikinsa yana faɗin, za ki iya gaya wa daddy za ki bi ni? Nan ma ta gyaɗa masa kai. Ya ce, idan an fara biki ki masa magana kina so ki bi ni, kuma ke ba kya son karatu a nan sai a can. Ta yi shiru bata san dalili ba. Yau tana jin wani nishaɗi a tare da ita wanda ta daɗe bata ji ba tun ranar da suka rabu. Ya gyara masa kwanciya yana faɗin, barci Hidaya. Ita ma murmushi ta tare da sa hannu ta rungumo tana faɗin, good night. Shiru yana kallon ta, daren yau mamaki take bashi. Cikin son gwada ta ya kai hannunsa cikin rigar baccinta. Amma ga mamakinsa rumtse idanunta kawai ta tana faɗin, ba ka ce barci za mu yi ba? Da ƙyar ya ce, shikenan na bari. Pray for us. Washe garin ranar ya riga ta tashi ba kamar kullum da sai dai ya tashi ya samu har ta fice ba. Jin motsinsa ya sa ta buɗe idanuwanta tana kallon sa. Kallonta yana faɗin, sai kin makara sallah yau? Ya sauka ya nufi toilet, bai jima bai fito. Ta dube su tana faɗin, yaya dan Allah ka ɗauko min hijab ɗina na yi sallah. A nan bana so na fita yanzu mami ta ganni. Kamar ba zai je ba sai kuma ya fita. Ita ma ta yi toilet nasa, sanda ya dawo bata fito ba sai ya fara sallah. Kallon kayan da ya ɗauko ta bayan ta fito tana faɗin, hijab na ce shine har da kaya kake ɗaukowa? Ta faɗa tana kallon sa sanda ya sallame sallah. Ganin bai yi magana ba ta yi shirin sallah ta soma. Bayan ta kammala ne ta jiyo tana kallon sa. Morning yaya. Ya ce, morning too. Ta ce, me yasa ka ɗauko waɗancan kayan? Ya ce, a nan za ki wanka tare da ni ki shirya. Ta buɗe ido da baki tana kallon sa cikin mamaki. Ya sa hannu yana rufe bakin tare da faɗin, me haka? Ta tashi tana faɗin, a'a ni ba zan iya wannan ba. Yanzu ma ɗakin mazan je. Ya ce, zo mu yi barcin 30 minutes sai ki tafi kin ji? Ba musu ta je ta kwanta kusa da shi haɗe da shigewa jikinsa tana limshe idanuwanta. Shi ma gyara masa kwanciyar ya rumtse idanuwansa saboda barcin bai ishe sa ba. Sun jima sosai suna barci kafin su tashi da ƙyar. Da daɗin baki da rarrashi duk ya haɗa ya samu kanta suka je wankan tare. Bayan sun shiga toilet ta juya tana kallon sa ta ce, amma ka ce sai ka kashe hasken ko ina fa. Ya ce, i mana, haɗa ruwan wankan tukunna ina zuwa. Ya fita bai jima ba ya dawo da towel ɗaure a jikinsa. Ta dube sa cikin faɗuwar gaba tana faɗin, shine kuma ka cire kayan? Ya ce, da kaya kika taɓa ganin an yi wanka? Towel ɗin ma cire shi zan yi, ai ke ma kayan jikinki dole ne zaki cire.
Ta ɓata fuska tana ƙoƙarin fita daga toilet ɗin. Ni gaskiya ba zan iya ba. Ya riƙo hannunta yana faɗin, amma ai kin ce kin yarda tunda za mu kashe hasken toilet ɗin. Ba za ki ganni ba, ni ma ba zan ganki ba. Please Hidaya. Ta tunzure baki tana faɗin, to kashe hasken ka rufe idanunka. Ya yi murmushi yana faɗin, an gama, Your Highness. Ita ma murmushin ta tana kallon sa cikin langaɓewa. Ta masu saurare da son jin kowa yana son jin ya aka yi wankan ko? To bara mu ji zuwa gaba amma. To masu.